العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 19 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 3 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 4. Kafin haka akwai tambayoyi guda uku. Mai tambaya na farko yana tambaya ne dangane da nau'in cinikin da ake kira haya faci, wato mutum ya sai wata haja amma ba ya biya kuɗin gaba ɗaya ba, ya rinka biya da kaɗan kaɗan tsawon shekara ko tsawon wata 5 ko wani abu makamancin haka. Amma kuma kuɗin hajar sukan sha bamban inda a ce zai biya kuɗi hannu gaba ɗaya. Abin nufi a ce ga abu kaza kuɗinsa ₦10,000 ne kuɗi hannu, amma idan bashi ne zuwa wata 3 to zai zama ₦15,000, ko zuwa wata 6 to zai iya zama 20,000 ko na abu makamancin haka. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Wannan shine a larabcin yau na zamanin suke kira albai'u bit taqsir. Albai'u bit taqsir zance mafi inganci haramun ne, domin yana shiga cikin babin bai'ataini fi bai'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya faɗa cikin hadisi ingantacce, man ba'a bai'ataini fi bai'atin falahu aw kasuhuma aw riba. Duka mutumin da ya sayar da haja da farashi biyu, wani farashin sama wani farashin ƙasa, falahu aw kasuhuma. To abin da yake da dama shine ya karɓi farashin ƙasa ɗin. Idan ka ce ga abu, idan kuɗi hannu ne ₦1,000, idan bashi ne zuwa ƙarshen wata 1,200, manzo Allah ce to ka ɗauki farashin ƙasa, shikenan cinikin ka ya halatta. Awur riba ko kuma riba, idan ka ki farashin ƙasa ɗin sai na sama za ka sayar, ma'ana 1,200 to ya zama riba kenan. Saboda haka bai halatta. Yana halatta ne kaɗai idan an sayar maka a farashin yau, ya zanto 1,000 ba bambanci tsakanin yau, ba kuma nan zuwa ƙarshen wata ne ma 1,000, 10,000 a yau, ba kuma in nan da wata 3 ne ma ko da wata 4 10,000, ta yadda ba za a ce maka ba yanzu 10,000 amma nan gaba nan da wata 3 ya zama 15,000, ka rinka biya da kaɗan kaɗan. Wannan hakikanin sa gaskiya riba ce, da haka bai halatta ba. Mai tambaya na ta biyu na tambaya ne dangane da cewa wani bawan Allah ne yake da dukiya da gidaje da 'ya'ya. To da mutuwa ta zo masa sai ba da wasu cewa ko da ya mutu kar a raba gadonsa sai bayan 'ya'yansa sun girma. Tare da cewa cikin 'ya'yan nasa akwai ƙanana, yanzu gashi ya mutu tsawon shekaru amma har yanzu an kira raba gadonsa dan ana aiki da wasiyarsa. Wannan wasiya ta saba Allah, ta saba manzon Allah. Dan raban gado ne abu ne Ubangiji ya saukar da shi daga sama. Yusikum wallahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Da zaran mutum ya mutu, abin da ake buƙata a raba gadonsa, ba a son a ɗauki jinkiri ko a ɗauki lokaci, sai fa in akwai rikita rikita da ta shafi dukiyarsa, kamar yana bin ba su suka, ana so a warware ba su suka, ko shi ana bin sa ana so a warware. To wannan kawai shine ɓata lokacin da za a yi a har haɗo kan kuɗaɗen da yake bi ko kuma a biya mutanen da suke bin sa. Amma in ba haka ba, ba shi halatta a yi jinkiri ba a raba gadon mutum ba, domin jinkirin nan yana haifar da wani gadon ya shiga cikin wani gadon, wani rikicin ya shiga cikin wani rikicin. Domin idan aka ce mutum ya mutu yanzu, yana da mata 3, yana da yaya 17, yana mutuwa da mutuwarsa da minti 5 kuma sai ɗaya daga cikin yayansa ya mutu ya bi shi, kaga an fara shiga cikin rikici kenan. Bayan kwana biyu wani ya sake mutuwa, an sake shiga cikin rikici kenan. Domin an tashi raba gadon uban, har waɗannan ƴaƴan guda biyu, da wanda ya mutu bayan mutuwar mahaifinsa da minti 5, da wanda ya mutu bayan mutuwar mahaifinsa da kwana 3, duk sai an raba gadon su. Sannan su kuma sai a ga wane ne zai ci gadon su cikin mabiyansu ko kuma cikin masu cin gadon su. To wannan na sa al'amura su rikice da yawa ta yadda zalunci ya zo ya faru wanda bai kamata ba. A taƙaice dai wannan ba ta cikin irin wasiyar da ya kamata a yi aiki da ita ko a ce za a zartar da ita. Wajibi ne a gyara masa, wato ba daidai ba ne ba a ƙyale ta haka a ce kawai tunda yayi wakilci shikenan.
Wannan mai tambayar na tambaya ne guda biyu. Tambaya ta farko, a wace shekara ne azumi ke zama wajibi akan mutum, mace ko namiji? Azumi na zama wajibi akan mutum ne da zaran ya balaga, in namiji ne in ya balaga, in mace ce ma haka in ta balaga. Balagar ya mace kuma alamominta, babbar alamar ta sarari shine bayyana jinin al'ada. Da zaran mace ta yi jinin al'ada shikenan ta zama balika. Daga wannan shekarar azumi ya zama tilas a kanta. Da namiji kuwa daga cikin alamomin balagarsa akwai mafarki, ya yi mafarkin saduwa da mace ya gama niyya fito, ko kuma fitowar gashin gaba. Wannan alama ce ita ma daga cikin alamomin balaga. Ko ita kadai aka gani mutum bai taɓa mafarki ba, a ƙirga shi a matsayin ya balaga, kamar yadda hadisi ya nuna haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda balaga ta zo masa, mace ko namiji, shikenan azumi ya zama tilas a kansa. Tambaya ta biyu, mutum da yake yin aiki wanda bai dace da shari'a ba, kamar damfara ko zamba ko wani abu, sai yake tara dukiya ta wannan hanya. Yaya ƴaƴansa za su yi su da wajibi ne ya ciyar da su, sa ci abincin da ya kawo musu da kuɗin damfara da kuɗin yaudara da kuɗin sata ko nawa makamancin haka, ko ba za su ci ba? Sananne ne a wajen malamai cewa idan mutum ya bi wata hanya da bata dace ba a shari'ance ne mu dukiyarsa, kai kuma ya zanto akwai haƙƙinka a kansa a matsayinka na ɗansa, a matsayinka na mahaifin shi, a matsayinki na matarsa, abin da ya baka ɗin nan kai idan ka ci baka ci haramun ba, dan dole ne ya ciyar da kai. Shi shine za a yi wa hisabi ranar tashin kiyama. Sai dai malamai suka ce idan mutum yana da wata hanyar da zai iya samun abinci, to sai ya tsarkake kansa daga cin wannan din don taimaka wannan mahaifin nasa. Don idan ka ki cin abincinsa, ka ki karɓar kuɗinsa, ya ce saboda me kace, saboda hanyar da kake bi ka samu bata dace ba a shari'ance, to wannan zai iya sa shi ya canza hanya, ya tuba, ya daina wannan mummunan aikin. Amma in ka ci abincinsa, kai ba za ka zama abin tambaya a gaban Allah ba ranar tashin kiyama, shi shine zai zama abin tambaya. Don da kai ya ciyar da kai a matsayinka na ɗansa wajibi ne, ya ciyar da kai a matsayinka na matarsa wajibi ne, to shi kuma wajibi ne zai nemo hanya ta halal, sai dai mu nemi ta hanya ta haram ya ciyar da ke, ke ba ki da laifi a wajen Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama. Allah tsare mu. Ai shi ne ce duk wani uzuri karɓaɓɓe idan bai bashi ko ana bin sa ko ya bar mace da ciki, duk za a iya raba gado, ba za a iya yin jinkiri ka ba a raba gado ba, ana jira ta haihu. Ko in ya kasance akwai kunsa mushkil da aka bari cikin magada wanda har yanzu ba a gane ba mace ne shi ko namiji ne, saboda yana da halitta guda biyu, galibi baya dawoma akan haka, yakan zo ya samu bayyana ko dai ya zama matar ko kuma ya zanto namijin, ko kuma ya masa operation a asibiti don a mayar da shi mace ko namiji, gwargwadon alamomin da aka ga suka furin jaye tattare da shi. To kaga kafin a yi wannan shi ma za a yi jinkirin raba gado, dai idan namiji ne rabansa daban da na ya mace, yanzu ya mutu da halitta biyu ba sani mace ne ko namiji ne. Idan aka ba shi rabon mace ya zo ya zama namiji daga baya fa, ko aka ba shi rabon namiji ya zo ya zama mace daga baya fa, wannan duk yana sa a yi jinkiri wajen rabon gado. Amma in ba dai wani uzuri karɓaɓɓe ba, to ba shi halatta a yi jinkiri wajen rabon gado. Kamar yadda na faɗa jiya, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 3, wato cikin suratul ma'ida, yau kuma za mu tashi farkon aya. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله، إن الله سريع الحساب.
Ubangiji ta ala ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka menene dangin abin da aka halatta musu. Wato sahabbai suna tambayar manzon Allah dan su bambance tsakanin abin da yake halal su je masa su gane ko menene haramun dan su kauce masa. Shine ma'anar yas'alunaka ma za uhilla lahum. Allah ce qul, ka ce da su uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku dukkan wani dangin abinci ko abin sha wanda yake daddada, shine at-tayyibat. At-tayyibat jam'i ne na at-tayyib, shine dukkan abin da baya cutar da hankalin dan adam, sannan baya cutar da gangan jikinsa idan ya ci.
Ko idan ya sha. To irin waɗannan al'amurra su ne abin da aka halatta musu. Shine kul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibin. Sannan an halatta muku abin da dabbobinku da kuka koyar da su farauta suka kamo muku. Wa ma 'allamtum min al-jawarihi, malamai suka ce ana kaddara wa saydu ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibin, yani uhilla lakum at-tayyibat wa uhilla lakum saydu ma 'allamtum min al-jawarih. An halatta muku dukkan wani dangin abinci ko mai sha mai daɗi wanda baya cutar da jiki ko hankali. Sannan an halatta muku dukkan abin da dabbobin da kuka koyawa farauta suka kamo muku. Shine wa ma 'allamtum min al-jawarihi, farautar abin da kuka koyar da su farauta suka kamo muku. To kare kuma akan koyar da shi farauta, ko dabba akan koyar da ita farauta ne, a koya masa yadda za a shuna shi ya tafi, kuma a koya masa yadda in an yi tsawa ya tsaya, kuma a koya masa yadda in an kira shi ya zo. Dukkan dabbar da ta karɓi wannan nau'ikan koyarwa guda uku, a ce tafi ta tafi ta hanya sananniya, kuma a yi mata tsawa ta tsaya in an so ta tsaya, kuma a ce ta juyo ta dawo, duk dabbar da ta iya haka, to idan mutum ya yi farauta da ita, abin da ta kawo masa ya halatta ci. Shine wa ma 'allamtum min al-jawarihi, ay wa sayyidu ma 'allamtum min al-jawarihi. Lafazin mukallibina wannan hal ne, ai kuna masu rikan karnuka na farauta wanda kuka koya musu haka. Tu'allimuna hunna mimma 'allamakum Allah, kuna koyar da su dangin abin da Allah ya koyar da ku, kuna sanar da su abin da ya kamata ku sanar da su, su dabbobin naku. Da haka fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga dukkan abin da suka kama muku na farauta din. Wa zkuru smallahi alai, wa ambaci sunan Allah akan sa. Wattaqullah, kuma ku tsare dokokin Allah. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Ubangiji ta'ala mai gaggawar hisabi. Fadin Allah subhanahu wa ta'ala wa zkuru smallahi alaihi, ko ambaci sunan Allah akan abin da suka kama muku. Malamai sun yi saɓani akan sa. Wadan suka ce wazkuru smallahi alai, ko ambaci sunan Allah akan dabbar da kuke farauta da ita. Ma'ana ku saba mata cewa hanyar suna ta da kamo abin da zaka kamo shine ku yi bismillah sai ta shine wazkuru smallahi alaihi. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi shine idan dabbar ta kama naman farauta din bai mutu ba sai kuka zo wajen, to wazkuru smallahi alaihi, to ku yi bismillah sai ku yanka sannan ku wa wazkuru smallahi, na'am, wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah akan sa. Ma'ana ku yi bismillah sannan ku yanka dabba din, wato ainihin sannan ku ci. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi kenan. Waɗansu malamai suka ce lafazin am ne, ya shafi lokacin da zaka suna dabba, ya shafi lokacin da zaka yanka, ya shafi lokacin da zaka ci abinci ko zaka sha abin sha. Lalle ka ambaci sunan Allah akan abincinka ko akan abin shanka ko akan dabbar da zaka kora ko kuma akan dabbar da zaka yanka. Wannan am ne, ya shafi komai da komai. Shine ma'anar wazkuru smallahi alaihi, ko ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala akan sa. Ina fata an bayyana. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah shi kare da a gare shi. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce kunna idza hadarna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'aman lam nada aydiyana hatta yabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance lokacin da duk muka zo za mu ci abinci da manzon Allah, ba ma fara sanya hannun mu sai mun jira annabi ya fara sa hannunsa. Wato wannan abin da ke nuna wa ladabin zaman tare tsakanin manya da yara. Lokacin da duk zaka ci abinci da wanda yake shugaban ka ne, sama yake da kai, ko ta fuskar shekaru, ko ta fuskar ilimi, ko ta fuskar mulki, ko wanka ne kai kana ganin sa, bai dace ba ka riga shi sa, bai dace ba kuma ku sa hannu tare da shi, sai ka riga har sai ya sa hannu sannan kai ka. Dan abin da Huzaifa yake kenan, ba ma sa hannun mu sai mun jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa. Fa yada'u yadahu, sai ya sanya hannunsa sannan mu sa. Wa inna hadarna ma'ahu marratan ta'aman, wata rana mun zo cin abinci tare da manzon Allah. Faja'at jariyatun ka'annaha tudfa'u, sai ga wata yarinya karama matashiya ta taho kai ka ce in gizo ta ake yi. Fa zahabat litada'a yadaha fi ta'ami, sai ta zo tana ƙoƙarin sanya hannunta a cikin abinci. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi yadihi, Sai manzo Allah ya riƙe hannunta. Summa jaa arabi, sai kuma ga wani mazaunin karkara shi ma ya shigo gari. Ka annama yudfa'u, kai ka ce an kaɗo shi ake, ya taho da sauri ya nufaci kwanan abincin. Fa akhadha bi yadihi, sai manzon Allah ya riƙe hannunsa shi ma ya hana shi sa hannu a ciki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, inna shaytana yastahillu at-ta'ama alla yuzkar ismullahi alaihi. Shaytan yana ƙoƙarin halattawa kansa dukkan abincin da ambaci sunan Allah ba kai. Wa innahu ja'a bi hadhihi al-jariya, shaytan ne yaga an ajiye akwashin abincin sai yayi sha'awa, sai ya an kado wannan yarinyar ta taho, kar ta yi bismillah, ta yi maza ta fara sa hannunta dan wannan ya bashi dama halaccin ya ci. Fa ja'a bi hadha al-a'rabi, da yaga an riƙe hannun wannan yarinyar sai ya tunkuɗo wannan mazaunin karkara, shi ma ya maza ya zo ya sa hannu kafin ya yi bismillah, li yastahilla bihi, dan shaytan ya halattawa kansa wannan abincin. Maza Allah ce fa akhadtu bi yadihi, ni kuma sai na riƙe hannunsa. Wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda rai nake hannunsa, inna yadahu fi yadi ma'a yadihi, hannun shaytan yana jinke cikin hannuna tare da hannun yarinyar, na matse su na hana isa. Me wannan ke nuna mana cikin ladabin cin abinci? Yin bismillah. Ma'ana duk abincin da baka sa baka yi bismillah a ciki ba, to za ku ci tare da shaytan. Duk abincin da baki yi bismillah a ciki ba, za ku ci tare da shaytan. Abinda duk kai bismillah to shaytan ya janye hannunsa. Yakan zama halal ne ya halattawa kansa shi idan ya ci nasarar hana ka yin bismillah. Kaga shine manzon Allah ya danke hannun wannan yarinya, ya kuma danke hannun wancan mazaunin karkara, kasancewar za su fara sa hannu ba su yi bismillah. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi ne ingantacce cikin Sahih Muslim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da dabbobin ku suka kamo muku na dangin abin farauta, wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah a kansa, wattaqullah, ku tsare dokar Allah, inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi. Sai Allah ce,
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau daga ranar da wannan aya ta sauka an halatta muku dukkan abin da yake kyakkyawa ne wajen ci ko kuma wajen sha. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare ku, kuma abincin ku halal ne a gare su. To lafazin abincin waɗanda aka bai mu littafi, idan an ce kalmar ta'am ya ƙunshi al'amura guda uku. Na farko azzaba'i, dangin abin da suka yanka. Abu na biyu kuma at-ta'am mimma ajraw fihi hilatahum, abincin da suka sana'anta da hannunsu. Sannan kuma at-ta'am min ghairi zaba'ih mimma lam yujru fihi hilatahum, dangin abincin da ba sarrafa shi suka da hannu ba. To wanne ake nufi cikin wannan ayar? Shin ana nufin dangin abin yankan su, ko kuma ana nufin dangin abincin da su suka sarrafa da hannunsu, kamar a ce sun yi lemon zaki, kamar a ce sun yi kunun zaki, ko sun yi zoɓo rodo, ko sun yi biredi, ko sun yi gurasa, ko sun yi kosai, wannan kaga sun sarrafa shi da hannu. Ko kuma dangin abinci wanda ba su sarrafa da hannu ba, mallakar su ne kawai, kamar kayan marmari, lemo, ayaba, gwanda, abarba, data, gauta, yalo da sauransu. Kaga waɗannan a iya cewa ta'amuhum, kasancewar su suka noma, mallakar su ne. Wancan ma wanda suka yanka a iya cewa ta'amuhum, Kasancewar yankan su ne. Wannan kuma wanda suka sarrafa da hannu shi ma a iya cewa ta'amuhum, kasancewa su suka sarrafa shi, su suka dafa, su suka gasa, ko su suka soya. Wanne ake nufi da aka ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum? Abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare ku. To kusan ijma'i ne cewa abin da wannan aya take nufi da ta'am a nan shine zaba'i, dangin abin da suka yanka. Shine ake maganar halaccinsa, dangin abin da suka yanka in sun yanka halal ne ku ci, irin yadda kuma in kun yanka halal ne su. To amma ya rage kuma abin da suka yanka, dangin abin da suka yanka iri uku ne shi karan kansa. Domin ya iya dangin abin da suka yanka wanda yake haram ne a kanku a cikin nassin littafin, kuma su ma haram ne a littafin, kamar alade. Ina fata an fahimta. Sai suka zo suka yanka, kaga ya zama ta'amul ladina utul kitab, amma zaka ci? Ba za ka ci, saboda alade an riga an haramta maka shi a qur'anance, a hadisance, kuma su din ma da suke ci haramun ne ko da a cikin littafin su. Ina fata an fahimta. Ko kuma dangin abin da su aka haramta su kadai a littafin su, kai ba a haramta maka ba, a asalinsa kai ba a haramta maka shi ba. Kamar Ubangiji ta ala ce wa alal ladzina hadu harramna kulli dhi zufur, waɗanda suke ahlul kitab mun halatta musu dukkan abin da yake zufur, wato Yahudawa kenan. Wato waɗanda suke Yahudawa mun haramta musu dukkan abin da yake zufur, zi zufur, ma'abucin farce. Malamai suka ce zi zufur daga cikin dabbobi shine in ma dabbar da take da yatsun kafa kuma yatsun ke da farce a jiki, ko kuma dabbar da take da kokoto, duk ta shiga cikin zai zufur. Da haka a cikin wannan jimina ta shiga ciki, sannan agwagwa ta shiga ciki, da sauran dabbobi zai zufur. Dukkan waɗannan haramun ne kan Yahudu su ce su ci. To sai ba Yahude ya yanka wannan zai ci, ko ba Yahude ya yanka wannan zai ci, wato ya yanka jimina, ko ya ce ko zai yanka rakumi, ko zai yanka wato ainihin agwagwa zai ci. Ya halatta ko bai halatta ko? Domin Allah ce ta'amuhum, abincinsu. To lokacin da Allah ce abincinsu, yana nufin wanda yake halal a kansu ko wanda ba halal ba ne a kansu. Waɗansu malamai suka ce ana magana ne akan wanda yake halal a kansu. Waɗansu malamai suka ce a'a, nan gurin fa ba a magana menene halal a kansu menene ba halal a kansu ba, abin da ake so kawai yankan su. Ya rage abin nan da suka yanka, shin yana cikin dangin abin da ake ci a musulunci sai ka ci, ko da su a ka'idar littafin su an haramta musu shi, in dai a musulunci an halatta cin sa to kai sai ka ci. A'a, bai halatta ba a ci a musulunci, to su suka zo suka yanka za su ci, to dan kawai sun yanka baya halatta maka cin sa. Ina fata an fahimta. Wannan ra'ayin ya fito da ma'anar fili, wa ta'amul ladzina utul kitaba illul lakum wa ta'amukum illul lakum. To ya rage sauran nau'ikan abincin can guda biyu da muka yi magana a kansu. Na farko wanda suka sarrafa da hannunsu, na biyu kuma wanda ba su sarrafa da hannunsu ba, sun mallake shi. Idan muka ce wanda ba su sarrafa da hannu ba, kamar lemo, ayaba da gwanda da sauran kayan marmari, wannan kaulan wahidan ya halatta ta ci. Idan ahlul kitab ka mallaki wannan daga hannunsu ta hanyar saye ko sun baka kyauta, wani bai Yahudi, wani Kirista ya baka lemo, ya baka ayaba, ya baka abarba, ko ka saya a hannunsa, ya halatta ka ci kaulan wahidan. Ba wani malami da ya saba kan wannan iyakacin bincike na. Amma idan abin da yake su ne suka sarrafa da kansu fa, kamar su yi maka zoɓo rodo, ya halatta ba Yahudi ya ce maka zoɓo rodo ka saya ka sha, ko kunun zaki, ko ta soya ayaba, ko ta soya abin nan wainar kwai da doya ka ci, ko kosai ko alale, ya halatta ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ya halatta, waɗansu malamai suka ce bai halatta ba. Waɗanda suka ce bai halatta ba suka ce dukkan abincin da sai da suka sarrafa, akwai yiwuwar su sarrafa shi da abin da haramun ne a cikin musulunci. Za su iya sa kitse na alade a ciki baka sani ba. Za su iya sa wani kitse na wani nama na dabbar da take ko da halal ce amma mushe ce a ciki, kai baka sani ba. Za su iya cakuɗa da najasa, za su iya cakuɗa da abin da haramun ne a asalinsa wajen sarrafawa. Tunda wajen dafa abinci kowace kabila tana da tunaninta wajen dafa abinci, abin da yake burge wata baya burge wata, abin da wani ke cakuɗa ba shi wani ke cakuɗa ba, abin da wani ke garwaya ba shi wani ke garwayawa ba. To idan addini ya sha bamban, to kila mutum ya garwaya maka irin ababen da yake haramun ne kai a addininka cikin abincinka, shi ba haramun ba ne ba, shi baya jin yayi laifi, shi baya jin yayi kuskure, ba da mugun nufi yayi maka ba, amma shi a addininsa ba laifi yayi ba.
To wannan zance da malamai suka yi yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, cewa nau'in abincin da suka sarrafa, in dai da wani abincin ya kamata ya kauce masa karkashi. Ina fata an fahimta. Amma wanda ba su sarrafa ba, wannan babu komai, ka je ka ci in sun baka ta hanyar kai ka je ka sarrafa da kanka, ko kuma dama abin ba dafa ake ba, kayan marmari ne. Shine ma'anar wa ta'amul ladzina utul kitaba illul lakum wa ta'amukum illul lakum. Kaga daga yau kenan masu kosai da masu doya da masu wa ta'amul ladzina utul kitaba illul lakum wa ta'amukum illul lakum. To an ce abincin ku, abincin su halal ne a gare ku. To me hikimar kuma a ce abincin ku halal ne a gare su? Malamai suka ce hikimar da ke cikin haka al'amura ne guda biyu. Al'amari na farko, dan a nuna wato ya halatta kai musu kyauta kenan. Kayan ka rago a gidanka, ka dafa abinci a gidanka dan wata munasaba, dan wani biki, dan kawai ka more a gida yau da gobe, ya halatta makwabcinka ba Yahude, Kirista, ka ba shi ci. Shine ma'anar hikimar a faɗa maka halal ne a gare su. A'a, dan kai ka ɗauka ka ba su, dan ka zanto kana taimakekeniya, kana muwasati tsakanin ka, wato kyautata mu'amala da hulɗar zaman tare tsakanin ka. Ina fata an fahimta. Ɗaya kenan, hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu da malamai suka faɗa, suka ce wannan na nuna mana cewa annal kuffara mukhatabuna bi furu'i shari'a, wato ashe kafirai waɗanda ba musulmi ba, su kansu dukkan umarni da ke cikin Alkur'ani da wanda ke cikin hadisi ba da mu yake mu kaɗai ba, har da su ɗin su ma da su ake. Ma'ana idan an kirayi yin sallah, su ma an kiraye su su yi. Idan an kiraye mu mu yi azumi, su ma haka. Idan an ce mu yi aswaki, su ma haka. Idan an ce mu ci kaza, su ma haka. Mu bar kaza, su ma haka. Duk dangin abin da aka ce mu yi, to su ma an ce su yi. Bambancin mu da su shine mu za mu iya yi kai tsaye, su kuma ko da sun yi din bai inganta ba sai bayan sun furta kalmar shahada. Kalmar shahada shi ke nuna abin in sun ya inganta. In ba su yi kalmar shahada ba, har kawai suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi layya, suka je aikin hajji ko umara, ko suka ciyar da miskinai, ko suka taimaka ga gajiyayyu, ba su da lada a wajen Allah. Saboda mai sharaɗin karɓa shine ya kasance sun gina wannan bisa ga aqida ta gari, bisa ga imani na gari. An gane ko? Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Dole sai in mutum yana da imani, yayi aiki nagari, sannan ya zama karɓaɓɓe a wajen Ubangiji. Abin nufi dai, ranar tashin kiyama za a tuhumce su da cewa ba su yi kalmar shahada ba, kuma za a tuhumce su da cewa ba su yi sallah ba, ba su yi azumi ba, ba su yi zakka ba, ba su yi istighfari ba, ba su yi salati ga annabi ba, ba su yi ciyarwa ba irin wanda ake buƙata mu yi a musulunci. Li'anna al-kuffara mukhatabuna bi furu'i shari'a. Babban ma hujja da ke nuna haka, za a tambaye su ranar tashin kiyama, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wuta? Qalu lam nakum minal musallin. Kaga wannan ai furu'u shari'a ne. Wa lam nakun nut'il miskin wa kunna naqudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Kaga da kansu za su ce ba mu yi sallah ba, ba mu ciyar da miskini ba, wanda wannan dai rassa ne a bayanin da malamai suke na bambanci tsakanin reshe da asali. Asali shine aqida ko tauhidi, reshe kuma shine ayyuka na ibada kamar sallah, kamar ciyarwa, kamar zakka da sauran al'amura. Kaga su da kansu za su ce lam nakum minal musallin. Idan hum mukhatabuna bi furu'i shari'a kenan. Shine ma'anar wa ta'amul ladzina utul kitaba illul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Sai Allah ce wal muhsanatu minal mu'minat. Lafazin al muhsanat bis sad, kuma sad din ay mata fataha. Al muhsanat yana ɗaukan ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko, al muhsanat ana nufin zawatul azwaj minan nisa, waɗanda suke da mata, waɗanda suke da maza kai cikin mata, su ne al muhsanatu. Kamar yadda Allah ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Kaga lafazin al muhsanatu a can gurin ana nufin zawatul azwaj, waɗanda suke da aure cikin mata. Sannan lafazin al muhsanat yana nufin ƴaƴa waɗanda ba bayi ba. Wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanat al mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat. Kaga lafazin al muhsanat al mu'minat a nan wurin ana nufin ƴaƴa cikin mummune mata, ƴaƴa waɗanda ba bayi ba, ba ku yangi ba, su ake nufi da wannan aya. Ina fata an fahimta. Sannan lafazin al muhsanat yana zuwa da ma'anar tsararru, katangaggu, wanda suka katangance kansu, suka tsare kansu, Ba sa alfasha, ba sa zina, ba sa yawace yawace, waɗannan su ake nufi da almuhsanat. Ubangiji ta'ala ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wa la taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Kaga almuhsanat a nan gurin ana nufin tsararru, kamammu, ba ya kamammu waɗanda aka kama ba, a'a kamammu waɗanda suka kame kansu, sun kame kansu gabarin zina, sun kame kansu gabarin alfasha, su ne almuhsanat. To amma a nan gurin da Ubangiji ta'ala ce wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum, wanne ake nufi cikin ma'anonin nan guda uku? Shin ana nufin masu aure cikin mummunai, masu aure cikin ahlul kitab, ko ɗaya ba a nufin haka? To me ake nufi da ayar? Shin ana nufin ƴaƴa cikin mummunai, ƴaƴa cikin ahlul kitab? Waɗansu malamai suka ce eh, haka ake nufi. Ko kuma ana nufin tsararru waɗanda suka katangance kansu cikin mummunai, tsararru waɗanda suka katangance kansu cikin ahlul kitab, yahudu ko nasara, waɗanda ba sa zina, su ne ake nufin an halatta muku ku aure su? Waɗansu malamai suka ce eh. Waɗansu malamai suka ce a biyan ake nufi, ta zanto ya kuma ta zanto ta tsare kanta. Wato dukkan wata ya cikin mummunai sannan wadda ta tsare kanta, to ita ce in ka tashi neman aure zaka aura. Dukkan ya cikin ahlul kitab kuma wadda ta tsare kanta ba ta zina, to ita ce wadda aka halatta maka yiwuwar ka aure ta cikin matan ahlul kitab. Shine ma'anar wal muhsanatu min allazina utul wal muhsanatu min al mu'minat wal muhsanatu min allazina utul kitaba min qablikum. Lafazin wannan na wal muhsanatu min al mu'minat wal muhsanatu, duk wannan an yi atafin sa ne akan uhilla, kamar an ce da ka al yawma uhilla lakum at-tayyibat, sannan kuma al-yawma uhilla lakum ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, sannan aw al-yawma uhilla lakum al-muhsanatu minal mu'minat. An halatta muku al-muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai idan mutum zai tashi aure cikin mata musulmai, wacce zai aura? Zai auri ƴa ne ba baiwa ba. An fahimta ko? Sannan tsararra wadda ta tsare kanta ba mazinaciya ba. In ta tuba to shikenan man taba taba Allahu alaihi. Amma wadda take cikin yi bata tuba ba, to ba shi halatta mutum ya aure ta. Sannan idan mutum zai auri ba Yahudiya ko Kirista, zai auri ƴa ne cikin ba Yahudiya ko Kirista ba baiwa ba. Sannan kuma tsararra wadda ta tsare kanta ba mazinaciya fasika ba. Ina fata an fahimta. Don mazinaciya fasika bai halatta mutum ya aure ta. Ina fata an fahimta ayar. Shine ma'anar wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna, idan har kun ba su sadakin su. Lafazin ujur jam'i ne na ajar, ajar kuma wato ɗaya ne daga cikin sunayen sadaki a cikin Alqur'ani. Muhsinina ghayra musafihina, kuna masu tsare kanku, ku masu yin auren, manufar ku yi aure shine ku katangance kanku, ghayra musafihina, ba masanata ba, ba fasikai ba, wala muttakhizi akhdan, ba kuna masu rikar mataye a matsayin daduro ba kawai dan ku rinka fasikanci da su. A'a, ba haka ne manufar ku ba. Manufar ku yin aure bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne ake kafa hujja dangane da auren matan ahlul kitab. To amma abin da ake magana akai halal ne idan mutum yayi bai saba Allah ba, bai saba manzon Allah ba. Amma menene aula, menene mafi kyau, menene mafi dacewa? Auren mace mummuna shine mafi kyau, shine mafi dacewa. Amma idan mutum ya auri Kirista ko ya auri Bayahudiya, shin yayi haram? Ba za a ce yayi haram ba. Amma ya auri mummuna shi yafi dacewa, shine yafi zama wato ainihin aswabu, shine yafi zama daidai. Sannan ya iya waga wani mutum mai rauni ne shi ta fuskar addininsa, tun da ya tashi bai karatun addini ba, ko bai san shi ba, kuma a yanzu baya ƙoƙarin sanin shi, rayuwa yake kawai ta zamaninsa, ta duniyar shi, sai kuma ya je ya auro wata Kirista ko wata Bayahudiya wadda ita ta karantu akan addininta, ta san abin da take, kila wakiliya ce ta cocinta ko ɗakin ibadarta. To kaga wannan yana da hatsari ka bashi halaccin ya aure ta. Dan ɗayan biyu za a yi, ko dai ta juya shi ya zama Kirista, ko kuma duk ƴaƴan da za su haifa ta juya su su zama Kirista. Amma mutumin da yake da riko da addini, yake da ƙarfin addini, kuma ya san addininsa, shi ya aure ta, to akwai tsammanin ya iya sa ta musulunta. To amma wannan ba su da yawa cikin mutane. Wai bari ma in tambaye ku, da namiji da mace wanne ne ya fi tasiri wajen canja aƙidar ɗan uwansa?
Ma'ana namiji ya fi tasirin ya canja wa matarsa aƙida, ko ita ce ta fi ƙoƙarin ta canja masa aƙida? A hakikanin gaskiya tarihi ya nuna kowanne. Tarihi ya nuna matar da ta canja wa mijinta aƙida, ta canja namiji aƙida, ta sa ya musulunta. Ga matar Abu Talha, Ummu Sulaim, ai ta sa mijinta ya musulunta. Tarihi ya nuna kuma waɗansu matan sun canja wato ainihin aƙidun mazajensu, sun sa mazajen sun zama wato ainihin ba haka ba. Wani namijin kuma ya canja aƙidar matarsa. To amma galibi ita mace, mutum yakan samu tasirin canja ta ne kafin a yi aure din. Idan dai ba musulma ba ce ba, aka zo za a yi aure din, ta iya yadda ta ce za ta musulunta, amma bayan an riga an yi, to sai an yi da gaske. Ina fata an fahimta. To kuma galibi dai abin da yake baiwa dan adam damar canja aqidar matarsa ko canja ɗabi'arta ko halayyarta, ko da musulma ce mai hali wanda ba nagari ba, mara tarbiyya, menene abin da zai bashi damar canja ta? Wannan gurgurdan yadda shi da kansa yake ƙoƙarin aiwatar da addini a aikace, kuma ya zanto tsayayye mai riko da addininsa. Mai riko da addini ba na nufin mai zafi, mai yawan faɗa, mai yawan zagi, ba wannan nake nufi ba. Mai riko da addini shi da wanda ya san addinin kuma yake yin sa a aikace. To wannan shine mai riko da addini, kuma ya iya gudanar da mu'amala, kuma ya iya siyasar zama da mutane, abokanansa ko yan uwansa ko makwabtansa gurgudan hali. To wannan shine ke da ikon kaga ya canza aqidar matarsa. Da haka dai abin da nake so in ce a nan gurin, kar waɗansu su ribaci cewa ya halatta auren Bayahudiya ko Kirista ya kasance sun auro matar da ta iya canja aqidar su ko kuma ta canja aqidun 'ya'yansu. Wato a madadin shi ya canja aqidar ta zama musulma, ita yanzu wato ainihin ta canja shi, wato ainihin abin nan, wato kaza ta ja zakara kenan, a madadin zakara ya ja kaza kenan. To kaga lamari ya lalace kenan, ba haka ake so. Ubangiji ta'ala ya ce a ƙarshen aya, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Dukkan wanda ya kafirce bayan yayi imani, hakika aikinsa ya riga ya rushe. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a ranar lahira yana cikin hasararru. Me wannan aya take nufi da wa man yakfur bil imani, wanda duk ya kafirta bayan yayi imani, faqad habita amalu, aikinsa ya riga ya rushe. Wato abin da ayar ke nunawa, malamai suka ce ayar na nuna ridda tana rushe aikin da mutum yayi na gari. Mutum ne da yana cikin musulunci, ga sallah, ga azumi, har ma yayi aikin haji, har ma yayi umara, yayi ayyuka na ibada masu yawa, daga baya sai ya ridda. To riddan nan ta rushe dukkan aikinsa. Ta rushe dukkan aikinsa. Dan Allah ce faqad habita amalu, aikinsa ya riga ya rushe gaba ɗaya. A bisa ga ra'ayin Imam Malik ibn Anas, inda a ce bayan ya yarda jiya yau zai dawo musulunci, to dole sai ya sake sabon aikin haji, domin raddan nan tasa ta je ta rushe aikin hajin da yayi. Yanzu da ya dawo ya shiga musulunci, ya zanto sabon musulmin da bai taɓa yin aikin haji ba, saboda wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Amma Imam Shafi'i da sauran waɗansu malamai suka ce a'a, ridda tana rushe imani, mun yadda da wannan, lakin na zalika muqayyadun bil wafati ala al kufri, bil mauti ala al kufri. Idan mutum ya ridda a yau, ayyukansa sun rushe yau din, ko kuma a'a har sai ya mutu akan haka bai dawo ba. Imam Malik ya ce daga yin riddarsa ayyukansa sun rushe, ko da ya dawo kenan sai ya sake sabon aiki. Imam Shafi'i ya ce a'a, aikin bai rushe ba, ana nan dai sabon da duk zai babu shi, amma na da bai rushe ba har sai ranar da ya mutu akan riddan nan. Da ya mutu akan riddan nan, to aikin ya yi ya rushe. In ko da zai dawo musulunci, to aikin sa na da yana da ajiye, za a bashi lada akai. Imam Malik ibn Anas hujjarsa wannan aya da muka karanta, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu ala al itlaq. Ayar ta ce faqad habita amalu. Imam Shafi'i kuwa a hujjarsa shine ayar da ke cikin suratul Baqara, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yace Ubangiji ta'ala ce wa man yartadid minkum an dinihi, cikin ku dukkan wanda ya rida ya bar addininsa, fa yamut wa huwa kafirun, ya mutu yana kafir.
Kaga a nan gurin sai in ya mutu yana kafiri, to sannan ne za a ce fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. To irin waɗannan ayyukan su sun riga sun rushe. Imam Shafi'i ya ce rushewar aiki an rattaba shi ne akan mutum ya mutu bayan ya yarda ba tare da ya komo imani ba. Amma Imam Malik bai ƙyale ba, yana da ansar da zai bayar game da wancan aya. Yace shi ayar yadda ya fahimce ta, wa man yartad minkum an dinihi, kaga abu ɗaya ne wannan, fa yamut wa huwa kafirun, wani sabon abu ne. Nan ya yi ridda ya koma bai koma ba mu sani ba, nan gurin kuma ya mutu yana kafiri, dacin ya yi imani ko dacin bai imani ba mu sani ba. Kaga ababe guda biyu ne. To me ya sakamakon na farkon, me ya sakamakon na biyun? Sai ce sakamakon na biyun shine fa ulai na farkon fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, wancan mun yarda minkum an dinihi kenan. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, wannan kai mutu huwa kafirin kenan. Yayi mala Abubakar. A hakikanin gaskiya idan ka duba dalilai da malamai suke kafa hujja da su, maganar Imam Shafi'i ta fi ƙarfi saboda maganar Imam Malik. Dan ka'ida shine hamlul mutlaq al muqayyad. Sakamako ne guda biyu da aka yi tartibin sa akan wanda ya ridda. Mun yadda ayat tana magana ne akan ridda, ba tana magana akan alwafatu al kufr ba, tana magana akan ridda ne aya. Saboda haka ne wato ainihin ya kamata mu ɗauka abu biyu ne suka haɗu tare da mutum, gashi ya yi ridda, gashi ya mutu yana kafiri. Amma ba za mu ware almautu alal kufr daban sannan ar-riddatu kuma daban yadda Imam Malik ya ina fata an fahimta. To sai Allah ya ce mai aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga yin sallah, faghsilu wujuhakum, to ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, sannan kuma ku wanke hannayenku ya zuwa gwiwar hannu. Wato almarafiq jam'i na almirfaq, almirfaq ko almarfiq shine wato ainihin gwiwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, sannan kuma ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, kuma ku wanke wato kafafunku ya zuwa ga idan sawu. Wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance masu janaba fatahharu, to sai ku yi tsarki. Abinda ake nufi da tsarki a nan shine yin wanka na janaba bisa ga tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar. Wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya sai da ba za ku iya amfani da ruwa ba ko ta fuskar alwala din ko wanka, aw ala safarin, ko kuma kun kasance matafiya gashi kuna cikin halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ya kasance wato ainihin ɗaya daga cikin ku ya buƙata ta banɗaki ta kama shi, ya zagaya banɗaki, Aw lamastum nisa, ko ya kasance kun sadu da mata, falam tajidu ma'an, kuma sai zanto ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, to ku yi taimama a wuri wanda yake mai kyau, wato wuri wanda yake mai tsarki ba najasa ba. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, wato ku shafi fuskokinku da hannayenku, minhu, daga abin da kuka taba na kasa din. Ma yuridu Allah li yaj'ala alaikum min haraj, da dai Ubangiji ta'ala baya son ya sanya kunci a tattare da ku, walakin yuridu li yutahhirakum, Ubangiji ta'ala yana so ne ya tsarkake ku, wa li yutimma ni'matahu alaikum, kuma Ubangiji ta'ala yana son ya cika ni'imarsa a gare ku, la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salat, idan kun tashi yin sallah. Shin wannan aya ita ce ta fara shar'anta alwala ko kuma kafin saukarta ana yin alwala? Abin da yake sananne shi ne wannan aya ba ita ta shar'anta alwala ba, kafin ta dama ana yin alwala, domin kafin ta an shar'anta sallah, sallah kuma ba ta yiwuwa sai da alwala, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda, ba a karɓan sallan mutumin da yayi hadasi. Hadasi shine ko mutum yayi bayan gida ko yayi bawli ko yayi tusa, ba za a karɓi sallar sa ba har sai ya yi. To kaga a nan gurin wannan aya ba tana maganan shar'anta alwala ba ne a karan. Da haka waɗansu malamai suka kafa hujja da ita wajen wajabcin jaddada alwala a gurin kowace sallah, ko da ta kasa ta karye ko bata karye. Suka ce dan Allah ya ce in dai za ku yi sallah ko ku wanke, in dai za ku yi sallah ku wanke fuskokin ku, ku wanke kafafun ku, ku shafi kanku. Idza kuntum ila salati faghsilu, in dai za ku yi sallah to ku yi kaza. Ma'ana ko da kai ta azhar la'asar ta zo sai ka yi, sai ka sake yi, idan kuma magariba ta zo sai ka sake yi. Idza kuntum ila salati faghsilu, idza kuntum ila salati faghsilu, yatakarraru zalika kullama takarrarat, wato hakan zai maimaito a duk lokacin da ku tashi. To sai dai wannan magana ko shakka babu magana ce za'ifiya, ba ta nuna wajibcin jaddada alwala. Sai dai kawai abin da za su iya cewa ayar tana nuna mustahabbancin jaddada alwala. Ma'ana na yi sallah azhar, alwala ta bata kare ba, la'asar ta zo, ya halatta in jaddada. An fahimta. In mutum ya jaddada alwala yana da falala, in bai jaddada ba ya sallasa haka ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta bisa ga ka'idar amdan sana'atuhu ya Umar. Hadisin kuma yana cikin sahih Muslim. To dan haka waɗanda suka ga irin wannan hadisi sai suka ce abin da ma hadisin ke magana, in kuna nufin wajibcin alwala da wannan ayar, idza qumtum minan nawmi ila salati faghsilu wujuhakum. Ko kuma idza qumtum min al-khala'i ila salati faghsilu wujuhakum. Kun gama kama ruwa to ku yi alwala kafin ku yi sallah. Kun tashi daga bacci to ku yi alwala kafin ku yi sallah. Idza qumtum dinna idza qumtum min shay'in mimma yujibu al-wudu kan nawmi wal khuruj min dawrati al-miyah ila akhir zalika mimma yujibu al-wudu. Abinda suka ce kenan. Ina fata an fahimta. To sannan wannan aya ta yi magana alwala. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ta yi maganan wankan janaba, wa in kuntum junuban fatahharu. Ta yi maganan tayammuma, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Wato alwala, wanka da kuma mai taimama. To idan mun tashi kiran ayar me za mu ce mata? Shin mu ce mata ayar alwala ko mu ce mata ayar taimama ko mu ce mata ayar wankan janaba? Wanne za mu kira ta? Ko da wanne malamai suka kira ta? Sun kira ta da sunan ayar alwala? Sai sun kira ta da sunan ayar taimama? Bari ka ga abin da Imam Bukhari ya ce, babun falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. A wurin Imam Bukhari ayar me za a kira ta? Ayar taimama. Ayar taimama. Yace tayammamu ta'ammadu, abin da ake nufi da at-tayammum ka nufaci abu ka je ka yi shi. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، daga ummuna Aisha matar annabi ta ce, Kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ba'd asfari. Mun fita tare da Annabi a wani sashi na tafiye-tafiyensa. Hatta idza kunna bil bayda aw bi zatil jaysh in qata'a iqdul li. Muna kan hanyar dawowa mun kasance a wani fili wanda ba duwatsu, ko kuma mun kasance a wani wuri da ake kira zatul jaysh. Yace in qata iqdul li, sai wani abun wuya na ya tsinke ya bata. Fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala iltimas. Sai manzon Allah ya ce ayi sansani a yada zango sai an nemo wa ummu na Aisha abun wuyanta. Wa aqama an-nasu ma'ahu, mutane kowa ya sansani saboda me? Abun wuyan na Aisha. Ta zo na addini da ce wai bai damu da yancin mata ba. Yanzu in wani sarki ne, in wani mai ji da isa ne, ba sai ci a tafi ba, ina ruwan shi da abun wuyanta. Ko kana da kuɗin da zaka sai mata wani, kila ranta ya kwallafa akan wannan, ya fi wani sabo da zaka sai mata. Zaka sai manzo Allah ya kare mashaa'ir ɗinta, ya kare atifa ɗinta, ya tsaya tare da ita sallallahu alaihi wasallam. Walaisu ala ma'in wa laysa ma'ahum ba. Aisha ta ce ruwan da ke tare da matafiya gaba ɗaya ya kare, inda aka yada sansani ko babu ruwa a wajen. Fa atan nasu ila Abi Bakar As-Siddiq, sai mutane suka zo wajen Sayyidina Abubakar, fa qalu, suka ce ala tara ma sana'at Aisha, baka ganin abin da ummuna Aisha ta yi? Aqamat bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa bin nas wa laysu ala ma wa laysa ma'ahum ma. Haka kawai ta tsayar da Annabi da sauran mutane ba ruwa tare da su, kuma a wajen ba ruwa. Yarka ce ta je haka. Wato kaga masu zuga kenan, sun je sun zuga shi. Yanzu kaga ganin abin da yarka ta yi, ta tsare annabin Allah a wurin da babu ruwa ba komai da sauransu, yanzu ya dace kenan. فجاء أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم واضع رأسه على فخذه. Yace sai ga sayyidina Abubakar ya shigo gidan, ko sallama bai ba, ko da ke ba gida ba ne, an yada zango ne. Ka iya cewa ya shigo rumfar ko ya shigo bukka din, idan ya zanto an yi irin tanti ɗin nan dan ƙarami. Sai ya shigo, ko ma neman izini bai yi ba. Tace a lokacin kuma manzon Allah ya dora kansa akan cinyata yana bacci sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki kansa ya dora akan cinyata yana barci sallallahu alaihi. Faqala, da Abubakar ya shigo sai ce habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan walaysu alama walaysa ma'ahum ma. Yanzu ke kika zo kika tsare annabi a wurin da babu ruwa, kika tsare mutane ba ruwa a wajen, yanzu kin kyauta kenan? Yana mata fada. Ibn Hajar ya ce wannan ya nuna halaccin uba ya shiga gidan yarsa ko da bai nemi izini ba. Sai da Abubakar da zuwa nemi izini. Kuma ya nuna halaccin yarinya idan tana gidan aure a wajen ubanta ya halatta ya je mata fada, ya je har gidan, ba sai ya ce a kira mun ita ba, a sai kawai ta gaishe ya je dan yi mata fada. Ta yi wani abin da yake ganin bai dace. Fa atabani Abubakar, tace sayyidina Abubakar kan ya zarge ni zarge mai yawa, wa qala ma sha Allahu an yaqula, ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa, ba za ta yi hikaitowa gaba ɗaya ba. Wa ja'ala yat'ununi bi yadihi fi khasri, har ma yana duka na da jinkin hannunsa a kuguna, yana duka na haka, ke kika tsare annabi auren da babu ruwa sauransu. Tace bai gushe bai na haka, ya ce wala yamna'uni min at-taharruk, ba abin da ya hana in yi motsi illa makan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhidi. Sai manzo Allah yana kwance akan cinyata, ya zan yi motsi in farkar da shi daga bacci? Ashe matar arziki mijinta ya samu hutu yana barci, ba ta tayar da hayaniya a gida ta tayar da shi. Ka san ko wata ƴar sababin wallahi ka fara bacci ma sai ta tashi ka cikin dare. Ha kawai za ta baka wani labarin da ba na gaske ba ne ba, ko ta faɗa ma wata matsala, daga nan barcin kuma sai dai garin Allah ya waye. Amma ka ga matan arziki, babanta na dukanta yana zunguranta, tana jin zafi, amma ba ta son ta yi motsi dan kar ta farkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina asbaha. Abubakar ya gama abin da zai yi tafi, manzo Allah ya kwanta ya barci, gari ya waye, manzo Allah ya waye gari ala gairi ma'in, babu ruwa. Fa anzalallahu ayatat tayammumi, sai Allah ya saukar da ayat tayammama. Ya ayyuhal ladzina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum. Daga yau ya za mu kira ta ayatu tayammumi, saboda wannan hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Bayan ayat ta sauka, fa qala Usayd bin Hudayr, sai Usayd bin Hudayr ya ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abubakar, wannan ba ita ce farkon albarkar ku ba ya zarriyar gidan Abubakar. Qalat tace fa ba'athna al-ba'ira, an gaji da nema ba a sami abin wuyan ba, shikenan sai aka tayar da raƙumi, raƙumin da zai ɗauke ta.
Alladhi kuntu fihi alaihi, wanda dama shi nake hawa. Fa izal iqdu tahtahu, sai ga abun wuyan ashe yana ƙarƙashin raƙumi. Aka yi ta nema can cikin daji, aka sha wahala har aka kwana a wajen, ashe abun wuyan yana ƙarƙashin mai raƙumi. To kuma wannan dalili ne bisa ga cewa annabawa ba su san gaibu ba. Da annabi ya san gaibu sai ce mutane ku tafi nema bayan ga abu ƙarƙashin raƙumi. Ga kuma hadisin cikin Bukhari. Annabawa ba sa sanin gaibu sai abin da Allah ya sanar su. Abinda Allah ya sanar da su sai su sani, wanda bai sanar da su ba ba za su iya sani ba su da karan kansu. Fa izal iqdu ta mahallu shahid dai a nan gurin, wannan hadisi ya nuna ayar ana kiranta da suna ayatul tayammum. Sannan ko bugu da ƙari, wato wannan ya nuna falalar sahabbai da matsayinsu, domin Usaid bin Hudayr da Aisha ta zanto abin da ya faru gare ta shine sanadin saukar wannan aya, sai ya zo ya taya ta ya shi mata albarka. Wannan ba shine albarkar ku ba karan farko, abu ya faru gare ki Allah ya saukar da aya saboda ki. Ma'ana sai wannan ya nuna halin musulmi, in dan uwanka ya samu ta falala akan ka, hasara zaka yi masa ko zaka sa masa albarka? Ma'ana zaka sa masa albarka, ba za ka yi masa hasara ba, ba za ka yi masa kyashi ba. Magana akan wannan aya da bayanin da ke cikin ta abu ne wanda yake mai tsawo, don haka mu ƙyale shi a haka. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu sake dorawa akan ta don mu warware waɗansu matsalolin da ke ciki. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kai mana. Wassalamu alaikum.